Assalamu alaikum ‘yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar ga tamu mai suna Jamilu Mamidu TV.
A ranar jiya ne wato 'yan majalisar dokoki suka kawo ƙarshen zaman taron su na huskar shekara ta 2022.
Da zarar mun saki kanun labaranmu, ku gane su kai tsaye ba da ɓata lokaci ba.
Zaman taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru, kuma akwai halartar Firaminista shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou. Bayan kammala wannan zama, batutuwa da dama ne 'yan majalisar dokoki suka wato mika, musamman ma ka abin da ya shafi wato kiraye-kirayen al'umma zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Yayin ruhe taron wannan shekara na 'yan majalisar dokoki a wannan rana ta Asabar ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru, a jawabinsa shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya gode wa Allah da ya nuna musu ƙarshen wannan zama a cikin kuma fahimtar juna da 'yan majalisar dokoki suka yi. Ya kuma gode wa dukkanin 'yan majalisar dokoki, musamman ma kwamiti daban-daban da aka ɗora ma nauyin sa ido wajen kammaluwar wannan zama na wannan shekara. Yayin da shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya ambato kiraye-kirayen da 'yan majalisar dokoki suka yi wa ministoci daban-daban, musamman ma domin su ji ta bakinsu kan waɗansu bukatoci na al'ummar wannan ƙasa, inda shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya bayyana jin daɗinsa akan yadda dukkanin aka gudanar da abubuwa cikin ƙoshin lahiya tare da fahimtar juna. Daga nasu waje, 'yan majalisar dokoki sun mika kiraye-kiraye zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa, musamman ma akan bukatocin al'ummar wannan ƙasa na cewa farashin man fetur da kuma gas gwamnati ta bar shi yadda yake, yayin da kuma wato 'yan majalisar dokoki suka buƙata zuwa ga gwamnati da ta sa ido, musamman ma wajen ganin cewa inda ake gudanar da haƙo zinariya a gargajiyance a saka tsari wajen kariyar al'umma da ke gudanar da wannan aiki na haƙo da zinariya a gargajiyance. Kan batun da ya shahi wato tallafi na wajen cimaka, yayin da kuma 'yan majalisar dokoki suka mika buƙatar su zuwa ga gwamnati na cewa kan batun da ya shahi wato tallafawa manoma, musamman ma zuwa ga waɗanda damunar su bata haifar da ɗa mai ido ba. 'Yan majalisar dokoki na fatan ganin cewa gwamnati za ta saka wato wani tsari muhimmi da zai taimaka ma al'ummar da ke cikin buƙata, yayin da kuma 'yan majalisar dokoki suka ambato abin da ya shahi wato ruwan sha da gwamnati ta saka kaimi wajen ganin cewa dukkanin jihohi al'ummar yankunan ba za su fuskanci matsalar ruwa ba, da kuma abin da ya shahi wato ilimi na makarantun nan boko, musamman ma a wajen wato wayansu garuruwa da aka rihe makarantansu kan matsalar ta'addanci. 'Yan majalisar dokoki sun yi buƙata zuwa ga gwamnati da ta yi ƙoƙarin duk abin da ya dace wajen ganin cewa an buɗe makarantu saboda ci gaban karatu na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Inda shugaban majalisar dokoki a ƙarshen wannan zama Alhaji Sani Umaru ya bayyana halin da wannan ƙasa take ciki, musamman ma akan barazanar ta'addanci da ta'addabi wannan ƙasa, yayin da kuma ya bayyana dukkanin ƙoƙarin da jami'an tsaro na wannan ƙasa suke yi wajen ganin cewa sun yi nasu ƙoƙari da 'yan ƙasa su kwana lahiya kuma su tashi lahiya, musamman akan yadda ya bayyana cewa gwamnati ta ba su dukkan komai na aiki na ganin cewa sun murƙushe masu ikirarin jihadi na ta'addanci. Yayin da kuma shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Umaru ya yi fatan ganin cewa gwamnati za ta yi duk abin da ya dace, musamman ma zuwa ga mahajjata na wannan ƙasa na wannan shekara, ganin cewa sun je hajjinsu kuma sun dawo lahiya. Yayin da kuma ya yi fata zuwa ga dukkanin wato mahajjata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da su taya mu wajen addu'a, yayin da kuma ya yi fata zuwa ga dukkanin wanda Allah ya sa ya je aikin hajji ya gudanar da addu'a zuwa ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar. An kuma kammala wannan zama na wato 'yan majalisar dokoki a wannan rana, inda aka samu halartar shugaban gwamnati wato mai girma Ouhoumoudou Mahamadou da sauran jami'an gwamnati na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A yau ina ne gamayyar ƙungiyoyin da ke rajin kare haƙƙin bil'adama na wato La Voix des Sans Voix, wato muryar marasa galihu, da kuma ƙungiyar Tantamojen suka gudanar da wani taro na manema labarai, inda daga bisani suka fitar da sanarwa, wannan kuma kan batun da ya shayi wato tattalin arziki na wannan ƙasa da tsaro da kuma abin da ya shayi wato halin da mahajjata na wannan ƙasa suke ciki kan wato zaman tsammani da suke yi na ganin cewa sun gudanar da aikin hajjin su, wanda a hali yanzu dubban su ke cikin wannan birni.
Ƙungiyoyin sun yi kira zuwa ga gwamnati da ta yi duk abin da ya dace na ganin cewa sun tafi domin gudanar da aikin hajjin su, yayin da daga bisani kuma ƙungiyoyin suka ƙara nuna goyon bayan su da jinjina zuwa ga tsohon shugaban ƙasa wato Issoufou Mahamadou akan ƙoƙarin da yake yi na sasanta da cikin ƙasar Burkina Faso. Yayin da wato abokan aiki mu suka jo mana ƙarin bayani ta bakin Malam Nasir Saidu, shugaban murya wato marasa galihu.
Sanin kowa ne ya kai ziyara cikin jihar Tilaberi, Maradi, Tawa da Difa da Agadas domin ya ga wannan guri nashi ya samu an cin mishi kwanciyar hankali ya komo a cikin ƙasanmu. Wannan yana tabbatar da yana kusanta al'umma domin kwanciyar hankali ya samu ya wajiba a cikin ƙasanmu, tunda abu ne wanda ya shahi kowa da kowa 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Mojen da Voix des Sans Voix suna kulawa, suna biye sau da ƙafa wannan nauyi ko alkawali wanda an ka ɗora ma shugaban ƙasa wanda ya sabka, Alhaji Issoufou Mahamadou, domin ya samo hanyoyi waɗanda zai sasanta 'yan ƙasar Burkina Faso, waɗanda sanin kowa ne suna cikin al'amari na rashin tsaro kuma na rashin kwanciyar hankali a siyasa. Mun tabbatar da dangance da irin abun da ya saba, dangance da experience wadda gare shi cikin tahiyar da harkar tsaro, babu shakka zai samu ya gudanar da wannan nauyi wanda CEDEAO ta aza mishi, kuma wanda aka iya a ce duniya duka ta aza mishi, dangance da irin yabo ko nauyi wanda shugaban ONU ya tabbatar sama duniya suna kwanto bisa gare shi domin ya samu ya zartar da abubuwa waɗanda za su maido kwanciyar hankali a cikin Sahel. Bisa ɓangare na tattalin arziki da rayuwar al'umma, Mojen da Voix des Sans Voix suna tambaya ga shugaban ƙasa ya ƙara sawa hannun shi sosai a cikin al'amari na gyara haji a cikin ƙasanmu, domin gudunmuwa ko taimako wanda zai kawo a cikin wannan fannin zai kawo a sasanta wahaloli na mahajjata ko kuma haji ya zama tabbatacce a cikin ƙasanmu dangance da yadda duka musulmi suke fata. Mojen da Voix des Sans Voix da ƙarshe suna tambayar gwamnati ya ƙoƙarta ya ci gaba da taimaka ma al'umma bisa ɓangare na rarraba abinci wanda ake yi kyauta, da inda adda sassakaci inda ake saida mutane da rahusa, musamman ma a ba da ƙarfi ɓangare wannan inda adda kwai rashin kwanciyar hankali ko inda adda kwai halbe-halbe wa'annan. A ƙarshe kuma ƙungiyar Mojen da Voix des Sans Voix da duka 'yan ƙasa muna tabbatar da goyon bayanmu ga jami'an tsaro waɗanda dare da rana suke sintiri domin su samu su kawo muna kwanciyar hankali, mu mu gudanar da ayyukanmu yau da kullum a cikin ƙasa. Sa'an nan muna tambaya ga duk 'yan ƙasa, muna roƙonsu su kama ma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum domin ya samu ya huskanci ko mu huskanci mu duka 'yan ƙasa tare wanga al'amari na tsaro wanda ya shahi ƙasanmu, domin ba al'amari ne ba na gwamnati kaɗai, abu ne wanda ya shahi 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Kuma a ganinmu da goyon bayan 'yan ƙasa duka gaba ɗaya da irin jan ƙoƙarin da ya badawa da shi da jami'an tsaro, insha Allah za mu samu mu ciwo ƙarshen wannan al'amari.
To madalla jama'a masu kalmar sauraron mu, gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya so yarda za mu zo muku ɗauke da wasu bin labarai full. Amma a hali yanzu a madadin dukkanin ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma Malam Kadar Yaye da ya tsara shi, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi nake fata Allah mai kowa mai komi ya sake salam da alherin sa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.